Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ma ba'du, yan wa assalamu alaikum wa rahmatullah. Insha Allah za mu ci gaba da karatunmu na koyon Larabci. A zaman da ya gabata muna ta karatu a darasi na shida, a wannan zaman ma za mu ci gaba da karatu a darasi na shida. Sai dai kafin mu shiga cikin darasin gadan-gadan, akwai tasrifi da nake so mu ina son mu ɗan taɓa sarfu. Dama wannan makaranta tamu ta Markazu Nurul Ilmi, a karatun da muke bai taƙaita akan nahu ba, za mu ke haɗawa da sarfu. In ka duba channel description ɗinmu za ka ga mun ce za mu ke yin nahu da sarfu. A nan za mu yi conjugation. Conjugation shine tasrifi. In na ce tasrifi, ma'ana za mu ɗau fi'ili guda ɗaya sai mu jona masa damirai guda 14. Mun gane ai. Ma'ana in muka yi haka za mu gane cewa mutum ɗaya ne aikin, ko mutum biyu ne suka yi aikin, ko mace ce ta yi aikin, ko namiji ne ya aikin. Kuma wani abu da wannan tasrifin shine, in dai ka iya fi'ili guda ɗaya ka iya tasrifin shi a madi da mudari'i, so in aka kawo maka fi'ilai guda 5,000 waɗanda suke a irin wazanin fi'ilin da ka iya tasrifi, to su ma za ka iya tasrifin su, za ka iya conjugating ɗin su. Mun gane ai. So shi yasa wannan shortcut ne mai muhimmanci sosai. So yanzu za mu ɗau kalmar sami'a, ya ji, yasma'u yana ji. Kun ga past da present kenan, madi da mudari. Sami'a ya ji, yasma'u yana ji. So za mu ɗau wannan kalmar, wannan fi'ilin, mu iya tasrifin sa. So yanzu ina son na ce shi ya ji, sai na ce huwa sami'a. In su biyu ne suka ji, sai na ce me? Huma sami'a. In su da yawa ne suka ji, sai na ce hum, su da yawa maza, sami'u. Wannan wawu ɗin ana kiranta da wawul jama'a. In dai ka ganta, ma'ana mutane ne da yawa maza suka yi aikin. Sami'u, zahabu sun tafi, kharaju sun fita. So hum sami'u. In ita kaɗai ce ta yi aikin, ba ta nan, ina magana a kan ta, ga'ib kenan, sai na ce ina son na ce ta ji, sai na ce me? Hiya sami'at. In su biyu mata ne suka ji, sai na ce huma sami'ata. In su da yawa ne mata, in ka ji ana hunna, to su da yawa mata kenan. So in su da yawa ne mata suka ji, sai na ce me? Hunna sami'na. In kai kaɗai ne ka ji, ina magana da kai, yanzu na dawo kan mukhadab, sai na ce anta sami'ta, kai ka ji, sami'ta ka ji, zahabta ka tafi, kharajta ka fita. Ta ɗin tana nuna kai ne kai aikin. Antuma, ko biyu maza kun ji, sai na ce sami'tuma, na'am, sami'tuma, zahabtuma, kharajtuma. So antum, ku da yawa, sai na ce sami'tum. Wannan tum ɗin tana nuna maza ne da yawa, ina magana da su, mukhadab second person, su ne suka yi aikin. So antum sami'tum, kun ji. Anti, yanzu na dawo kanki ke mace, ina magana da ke, sai na ce anti sami'ti, ke kin ji. Antuma, ku biyu mata, sami'tuma. Antunna, ku da yawa mata, ina magana da ku kuna ji na, sai na ce antunna sami'tunna. In kuma ni ne na ji, sai na ce ana, na dawo mutakallim mai magana kenan, first person, sai na ce ana, ina son na ce na ji, sai na ce me? Ana sami'tu. In mu da yawa ne, sai na ce nahnu, mu, sami'na, mun ji. Sami'tu na ji, kharajtu na fita, zahabtu na tafi. Shine a hadisai za mu ji ana an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa. Sami'tu na ji, kharajtu na fita. Mun gane ai. So ba wahala, kai abin da zaka yi, ka ɗau guda uku kullum kake haddacewa, kafin sati ya zagayo sai ga ka haddace su, ba su da wani wahala. Kai ka ɗauko ad-dama'ir al-munfasila, in ka ɗauka sai ka ɗauko fi'ilin, sai ka yi tasrifin sa. Huwa sami'a, huma sami'a, hum sami'u, hiya sami'at, huma sami'ata, hunna sai ka ce mai sami'na, anta sai ka ce mai sami'ta, antuma sai ka ce mai sami'tuma, antum sai ka ce mai sami'tum, anti sai ka ce mai sami'ti, antuma ko mata ko biyu sami'tuma, antunna sai na ce mai sami'tunna, ana sami'tu, nahnu sami'na. Ba wani wahala. Ka ke haɗawa da dama'ir al-munfasila, sai kai tasrifin, sai ka kawo fi'ilin, sai kai tasrifin. In ka gwani ma sai ka ga ma baka buƙatar ka kawo ad-dama'ir al-munfasila din. Ko in ka tashi ma za ka iya cewa sami'a, sami'a, sami'u, sami'at, sami'ata, sami'na, sami'ta, sami'tuma, sami'tum, sami'ti, sami'tuma, sami'tunna, sami'tu, sami'na. Amma dai for now kake haɗawa da ad-dama'ir al-munfasila, sai ka ce huwa sami'a, huma sami'a, hum sami'u, hiya sami'at, huma sami'ata, hunna sami'na, anta sami'ta, antuma sami'tuma, antum sami'tum, anti sami'ti, antuma sami'tuma, antunna sami'tunna, ana sami'tu, nahnu sami'na. Wannan tasrifi kenan. To yanzu za mu tafi al-kalimatul jadidatu, kalmomin da suka maimaitu a darasi na shida. To aka ce alkalimatul jadidatu, sababbin kalmomin da suka yi ta maimaituwa a darasi na shida su ne kamar haka. Almikwatu shine me? Shine iron. Addarajatu keke, wannan lamun ɗin lamun shamsiyya ce. Addarajatu keke. Almil'aqatu menene? Na'am, cokali. Alqitru fa, zaka iya tuna alqitru? Na'am, tukunya. So akwai wani abu da nake so ka faɗa min game da wannan kalmar.
Abin da nake so ka gane shine alqitru kalma ce ta macen kalma, duk da bata ɗau ta maftuha ba kuma bata ɗau ta marbuta ba, amma duk da haka daga jinsin mata kalmar take. Dama akwai irin waɗannan kalmomin kamar su irin ummun, shamsun, duk kalmomi ne daga jinsin mata amma ba su ɗau ta marbuta ba ko ta maftuha. Sai kuma albaqaratu ita ce me? Albaqaratu ita ce saniya. Alfallahu shine manomi. Al'anfu shine me? Shine hanci. So akwai abin da nake so mu gane, idan alif da lam suka zo sai kasance hamzatul wasl ta zo a gaban su, sai lamu ɗin ta koma lam alif ko, sai kuma hamzatul wasl ya kasance an shafe ta a furuci amma an tabbatar da ita a rubutu ko. In muka tashi sai mu ce lam kasara ba sukun lib, kun ga sai muka kamar ma babu hamzatul wasl ɗin nan, kamar ma babu ita, sai muka ce alibunu. So amma in dai hamzatul qat'i ta zo bayan alif da lam, to ita dole sai an yi furuci da ita ko da kun an jone. Kun ga ana in na rabe sai na ce al-ibnu, in na haɗe sai na ce alibnu. Amma ana in na ce al-anfu, in na rabe, in na haɗe ma al'anfu zan ce. Ma'ana in lam alif ta zo, ka duba gani shi lam alif ɗin nan ta ɗau hamzatul qat'i ne. In ta ɗau hamzatul qat'i, to dole sai ka yi furuci da hamzatul qat'in nan. Shine sai ka ce al'anfu, a gaba ma ka ce al'anfu, amma al'ibnu in ka haɗe kuma sai ka ce alibnu. Mun gane ai. So al'anfu wannan lam alif ɗin ta ɗau hamzatul qat'i, dan haka sai ka yi furuci da hamzar, sai ka ce al'anfu. So alfamu shine baki, al'udhunu shine me? Shine kunne. Al'udhunu, kun ga lam alif ta ɗau hamzatul qat'i, sai na ce al'udhunu. Na'am, al-yadu shine me? Shine hannu. Ar-rijulu ita ce me? Ar-rijulu ita ce kafa. Mu kula, in dai muna rubutu a kwamfuta za mu ga cewa in dai shadda ta zo to kuma kasara ta zo, to a ƙasan shaddar take. Kun ga ra ɗin kasara ce da ita, amma kasarar bata zo a ƙarƙashin a ƙasan ra ɗin ba, sai ta zo a ƙasan shadda. So a kwamfuta haka abin yake. In wasalin ƙasa ne yana zuwa a ƙasan shadda, in kuma wasalin sama ne yana zuwa a saman shadda. Ar-rijulu ƙafa, in ka ce ar-rajulu ya koma mutum. Ashayu shine shayi. Kun ga shin ɗin nan a wasalin sama ne da ita, fata ne da ita, to shine fata ta zo a saman shadda. Haka dama ake rubutu a kwamfuta kamar yadda na faɗa mana. Ashayu shine me? Shine shayi. Al'ummu ita ce mahaifiya. Athallajatu shine me? Na'am, firinji. Alqahwatu shine coffee. Sari'un shine wanda yake da sauri, sari'un mai sauri. In ta mace ce sai na ce sari'atun. Annafizatu ita ce taga ko kuma ka ce window da turanci. Jiddan shine sosai, kamar misali ka ce hadhal baitu jamilun jiddan, wannan gidan yana da kyau sosai. To akwai ɗan aiki da nake so mu yi. Na san yanzu mun gane haza da hazihi sosai. To yanzu za mu ƙara tabbatarwa shin mun gane ko ba mu gane ba. To tamrin, sai aka ba mu tamrin aka ce ma haza, menene wannan? Ma'ana in dai abu bashi da hankali kana amfani da ma, sai kai amfani da haza. In kuma daga jinsin maza yake, in daga jinsin mata yake abin na mara hankali sai ka ce ma hazihi. Ma haza da ma hazihi shi za mu. To abin da zai faru, ni zan zama ni ne Bahaushen, kai kuma ina son ka zama kai ne Balaraban. Mun gane ai, na ba ma Larabcin yau. So abin da nake so ka yi shine zan faɗi jimlar da Hausa, kai kuma ka min translating ɗinta zuwa Larabci. So ma haza, menene wannan? Sai kake son ka ce wannan alƙalami ne, za ka faɗa da Larabci? Na'am, Balarabe faɗa mana. Na'am, na ji kamar kana haza qalam, wallahi haka ne. Haza qalam, wannan alƙalami ne. So wannan menene? Sai kake son ka ce wannan cokali ne, za ka faɗa? Na'am, wannan sai ka ɗan nutsu. Na'am, sai ka ce hadhihi mil'aqatun. Allah ya sa baka ce hadha mil'aqatun ba. Na'am, hadhihi mil'aqatun, wannan cokali ne. Menene wannan? Sai kake son ka ce wannan littafi ne, to ya za ka faɗa mana? Na'am, sai ka ce hadha kitabun, wannan littafi ne. Menene wannan? Sai kake son ka ce wannan riga ce. Kun ga ce, ma'ana riga daga jinsin mata take a Hausa, amma kuma a Larabci daga jinsin maza take, sai ka ce hadha qamisun. Menene wannan? Sai kake son ka ce wannan gida ne, ya zaka faɗa? Na'am, sai ka ce hadha baitu. Menene wannan? Sai kake son ka ce wannan agogo ne, ya zaka faɗa da Larabci? Na'am, sai ka ce hadhihi sa'atun. Dan Allah kaka ce hadha sa'atun, hadhihi sa'atun. Kai kallon hoton zaka yi, in dai kalmar daga jinsin mata kalmar take sai ka tafka mata hadhihi, in kuma daga jinsin maza take sai ka tafka mata hadha. So wannan menene? Mota ce. Sai kake son ka ce wannan mota ce, ya zaka faɗa? Na'am, sai ka ce me? Hadhihi sayyaratun. Kun ga sayyaratun daga jinsin mata take, sai ka ce hadhihi sayyaratun. Menene wannan? Wannan ƙofa ce, sai ka ce me? Hadha babun. Menene wannan? Sai kake son ka ce wannan kafa ce, sai ka ce me? Na'am, sai ka ce hadhihi rijulun, saboda kafa ta maimaitu sau biyu a jikin mutum, dan haka daga jinsin mata kalmar take. So sai ka ce hadhihi rijulun, wannan kafa ce. Menene wannan? Sai kake son ka ce wannan keke ne, to ya zaka faɗa mana da Larabci? Na'am, Balarabe, sai ka ce hadhihi darajatun. Na'am, sai aka ce ma menene wannan? Menene wannan? Kana son ka ce wannan hanci ne, sai ka ce me? Hadha anfun. Menene wannan? Sai kake son ka ce wannan hannu ne, to ya zaka faɗa? Na'am, sai ka ce hadhihi yadun, saboda yadun hannu ya maimaitu sau biyu a jikin mutum. Mun gane ai, sai shi yasa muka ce hadhihi. To menene wannan? Na'am, wannan ma sai ka ɗan nutsu. Na'am, wannan tukunya ce, Sai ka ce hadhihi qitrun. Dama qitrun duk da bata ɗau ta marbuta ba, haka zalika bata ɗau ta maftuha ba, amma duk da haka kalmar daga jinsin mata take. So menene wannan? Sai kake son ka ce wannan baki ne, ya zaka faɗa? Sai ka ce hadha famun. Menene wannan? Sai kake son ka ce wannan dutsen guga ne, iron ne, sai ka ce me? Hadhihi mikwatun. Menene wannan? Sai kake son ka ce wannan kujera ce, sai ka ce me? Hadha kursiyun, saboda kujera daga jinsin maza take a Larabci, hadha kursiyun. Amma mu a Hausa sai mu ce kujera ce, amma a Larabci sai a ce kujera ne. Na'am, amma mu Hausa muke, sai mu ce kujera ce, hadha, amma kuma da Larabci hadha kursiyun. So menene wannan? Sai kake son ka ce wannan firinji ne, sai ka ce me? Hadhihi thallajatun. Thallajatun shine fridge. Menene wannan? Sai kake son ka ce wannan mukulli ne, to ya zaka faɗa da Larabci? Sai ka ce hadha miftahun. Menene wannan? Sai kake son ka ce wannan masallaci ne, to faɗa mana da Larabci. Na'am, sai ka ce me? Hadha masjidun. To menene wannan? Sai kake son ka ce wannan tauraro ne, ya zaka faɗa da Larabci? Na'am, sai ka ce hadha najmun. To yanzu za mu shiga tamrin na biyu. Dama a zaman da ya gabata a nan muka tsaya. So a tamrin na biyu sai aka ce mana iqra'il mithala, ka karanta misalin nan, wa kawwin jumalan ala girarihi, sai kuma ka samar da jumloli a irin yanayin misalin da aka baka. Misalin shine Muhammadun ɗalibun, Muhammad ɗalibi ne, Aminatu ɗalibatu, Amina ɗaliba ce. Me ka fahimta a nan gurin? Za ka fahimci cewa an sami yarjejeniya tsakanin mubtada da khabar ta fuskar jinsi. Ban ce Muhammadun ɗalibatu ba, sai na ce Muhammadun ɗalibu. Ban ce Aminatu ɗalibu ba, sai na ce Aminatu ɗalibatu. Mun gane ai. So tambaya ta a nan shine, wai mubtada shin wana wasali ne da mubtada, wana wasali ne da khabar? Na'am, sai ka ce min ai mubtada marfu'un ne shi bid damma, khabarun kuma marfu'un bid dammataini a wannan matakin na karatun mu kafin mu je gaba a mana togaciya. So Muhammadun shine mubtada, ɗalibun shine khabar, kuma mubtada marfu'un bid damma. So amma kuma an ce mubtada marfu'un bid damma, ko Muhammad ya ɗau tanwini, ya ɗau dammataini, me ya faru a nan? Na'am, to abin da ya kamata ka ce, sai ka ce Muhammadun ai ismul alam ne, proper noun ne, sanannen suna ne. Dan haka ba buƙata a sama alif da lam. In naje aji na ce Muhammadu, Muhammadu zai taso ya zo wurina, ma'ana sanannen suna ne. Kuma ana sawa suna alif da lam ne saboda a sanar da shi, kuma amma shi sananne ne, so shi yasa ba buƙata a sama alif da lam. Dan haka duk da bai ɗau alif da lam ba, amma yana ɗaukar hukuncin alif da lam, kuma dama mubtada alif da lam ne da shi. So Muhammad shine mubtada a nan, kuma yana ɗaukar hukuncin alif da lam, kuma shine mubtada ɗin mu. So Muhammad mubtada, Muhammadun mubtada, ɗalibun shine khabar, Aminatu ɗalibatu. Sai kuma Hamidun tabibun, Hamid likita ne. So sai kake son ka ce Fatima likita ce, sai ka ce Fatimatu tabibatu. Ya ma ake ɗauko kalma daga jinsin maza a maida ita jinsin mata? Na'am, kawai kalma za ka ɗauko, kamar misali tabibun, sai ka ƙara mata ta marbuta, sai ka saka abin da ya zo kafin ta marbuta fata. Za mu ga asali ɗabibun, ba'un tana ɗauke da dammatani, tana ɗauke da tanwini, to sai mu cire tanwini sai mu saka fata, shikenan ɗabibatu mai da ita jinsin mata. So huwa muslimun, shi musulmi ne, sai kake son ka ce ita musulma ce, sai ka ce mai hiya muslimatun. Huwa in zaka lirabi zaka sai ka ce damirun munfasilu mabniun ala al-fatahati fi mahalli rafi mubtada. Da ad-dama'ir al-munfasila guda nawa ne da mu? Muna da guda 14, su ne kamar haka: huwa, huma, hum, he is a boy, hiya, huma, hunna, she is a girl, anta, antuma, antum, you are a boy, anti, antuma, antunna, you are a girl, ana, I, nahnu, we. These are the pronouns in Arabic. These are the pronouns in Arabic. Hiya muslimatun, huwa muslimun. Albabu mughlaqun, ƙofa a kulle take. Zamu ga mubtada marfu'un bidamma, khabar marfu'un bidammataini. Albabu mughlaqun, ƙofa a kulle take. Annafizatu, sai ka ƙara wa mughlaqun ta mabuda, sai kuma annafizatu mughlaqatun. Almindilu wasikhun, hankacin mai dauɗa ne. Sai ka kai san ka ce hannun mai dauɗa ne, sai ka ce mai alyadu wasikhatun, saboda hannu daga jinsin mata yake, ya maimaitu sau biyu a jikin mutum. So saboda haka sai a ce alyadu wasikhatun. So ashayu hagun, shayi mai zafi ne. So sai kake son ka ce kofin mai zafi ne, ya ka faɗa? Na'am, sai ka ce alqahwatu harratun. So almasjidu ba'idun, masallacin a can nesa yake. Sai kake son ka ce makarantar a can nesa take, ya zaka faɗa? Na'am, sai ka ce almadrasatu ba'idatun. At-talibu maridun, ɗalibin ba shi da lafiya. Sai kake son ka ce ɗalibin ba ta da lafiya, mara lafiya ce, sai ka ce at-talibatu maridatun. Alhisanu sari'un, doki mai sauri ne. Sai kake son ka ce motar mai sauri ce, ya zaka faɗa? Na'am, sai ka ce me? As-sayyaratu sari'a, as-sayyaratu sari'atun. Al-qamaru jamilun, a watan mai kyau ne. Sai kake son ka ce ranar mai kyau ce, ya zaka faɗa? Na'am, sai ka ce ash-shamsu jamilatun, the sun is beautiful. Al'abu jalisun, mahaifin a zaune yake. Kalmar jalisun ta samo asali ne daga jalasa, ya zauna, ya jilisu yana zama, jalisun shine wanda ya zauna, jalisatun kuma ta mace wadda ta zauna. Kamar kataba ne, ya rubuta, ya kutubu yana rubutawa, katibun marubuci, katibatun Marubuciya ta mace. So al'ummu sai ka ce mai jalisatun, al'abu jalisun. So akwai kuskure a nan ina tunanin. Yauwa, a nan almasjidun ba'idun aka saka. Kun ga ai an ce yuhdhafu tanwin inda dukhuli al. Tanwini, ana shafe tanwini idan alif da lam suka shigo cikin kalma, ko ba za ta yi a ce almasjidun ba, sai dai ko dai a ce masjidun ko kuma a ce almasjidu. So a nan an samu typo, almasjidu ya kamata a saka, kwamfuta ce ta kuskuren ta saka tanwini, amma babu tanwini a wurin. So sai aka ce mana sahihil jumal al-atiya, kai za a baka jumloli kuma akwai kuskure a cikinsu, to ana son ka gano ina kuskuren yake. Na'am, jumla ka ta farko ita ce haqibatu man hadha, haqibatu man hadha. So jakar wace ce wannan? A ina aka samu kuskure? Na'am, hadhihi ya kamata a saka. Haqibatu man hadhihi, haqibatu man hadhihi, haqibatu man hadhihi. So sai aka baka jumla ka ta biyu, aka ce al-ghurfatu maftuhun, ma'ana ɗakin a buɗe yake. So a ina aka samu kuskure a nan? Ba a samu yarjejeniya tsakanin mubtada da khabar ba. Kamata ya ce al-ghurfatu maftuhatun saboda ta mace ce gurfa. So sai aka ce hadha sayyaratu tabibi, wannan motar likitan ce. A ina aka samu kuskure? Kamata ya ce hadhihi ba hadha ba, saboda sayyaratun kalma ce daga jinsin mata. So sai a ishara da ita ta hanyar amfani da hadhihi. Hadhihi sayyaratu tabibi, hadhihi mubtada, sayyaratu khabar wa mudaf, at-tabibi mudafun ilai. So hadhihi miftahu sayyarati, wannan mukullin motar ne. So me ina aka samu kuskure a nan? An ce hadhihi, hadha ya kamata ya zo saboda miftahun kalma ce daga jinsin maza, sai amfani da hadha wurin ishara zuwa gare ta, sai a ce hadha miftahu sayyarati, hadha mubtada, miftahu khabar wa mudaf, as-sayyarati mudafun ilayhi. So sai aka ce mana aina al-baqaratu, ina saniyar take? Sai aka ce huwa fi shari'i, tana kan titi. To ina aka kuskure? Na'am, kamata ya ce hiya ba huwa ba, ai albaqara ta mace ce, sai a ce hiya fi shari'i, hiya fi shari'i, ita tana kan titin. So shine answer. Sai tamarin ɗinmu na ƙarshe shine kamar haka, aka ce mana iqra waktub, ka karanta ka rubuta, ma'a dabti awakhir al-kalimat, tare da sanya wasali a ƙarshe ƙarshen kalmomin nan. Malam yana son ya koya mana karatu ba tare da wasali ba. Malam yana ƙoƙari, malam ya tsara littafin nan iya bakin ƙoƙarinsa. Shi yasa kafin ka samu littafi na koyon larabci cikin sauƙi irin Durusul Lughatil Arabiyya li ghairin natiqina biha, zaka sha wahala gaskiya. In kuma ka samu, da Allah ka faɗa min a comment section, ina son na ƙaru da ilimin ka. Sai aka ce, aka kawo mana jumla, aka ce hadha li Muhammadan, zamu ce ko li Muhammadin ko kuma li Muhammadun? Na'am, haka abin da ya kamata mu saka anan shine hadha li Muhammadin. Saboda me? Saboda li harfu jar ce. So saboda haka ina son ka saka li a cikin jerin huruful jarin da ka sani. Li harfu jar ce, in ka ga lam ka saka li, li harfu jar ce. Kuma me take nuna? Tana nuna tana ƙulla alaƙa ce ta mallaka, kamar yadda mudaf da mudafun ilai suke ƙulla alaƙa ta mallaka, haka li ma take ƙulla alaƙa ta mallaka. Asali ma haka ake kiranta da lamul milk, wannan li ɗin lamul milk, lam of possession. Hadha li Muhammadin, wannan na Muhammad ne. Kamar misali na iya cewa baitu Muhammadin, kun ga mudaf da mudafun ilai sun ƙulla alaƙa, gidan Muhammad. So zan iya cire tarkibi na mudaf da mudafun ilai na kawo li. Zan iya cewa hadhal baitu li Muhammadin, wannan gidan Muhammad ne. So yadda mudaf da mudafun ilai suke ƙulla alaƙa ta mallaka, haka li ita ma take ƙulla alaƙa ta mallaka. Kamar misali alhamdu lillahi, godiya ta Allah ce. Kun ga yabo da godiya na Allah ne. To kun ga suna nuna alaƙa ne, suna alaƙa ta mallaka ne. Tana nuna ka ita li ɗin tana nuna alaƙa ta mallaka ne. So hadha li Muhammadin, wannan na Muhammad ne. In zan yi li'irabi ya zan yi? Hadha sai na ce me? Hadha sai na ce ismu ishara mabniun ala sukuni fi mahalli raf'in mubtada, li harfu jar, Muhammadin ismun majrurun, li Muhammadin jar majrurun, shibul jumla khabar. Khabar mun yi nau'i nau'i na khabar guda biyar, zaka iya ambata mun su? Na'am, na farko akwai khabarun mufrad, shine single word khabar. Akwai jar wa majrurun shibul jumla khabar, kamar hadha li Muhammadin, ko kuma alkitabu fil haqibati, littafin yana cikin jakar. Kun ga jar wa majrurun ne. Sai kuma zarfin shibul jumla khabar, kamar misali kace alkitabu tahta al-maktabi, littafin yana ƙarƙashin teburin. So tahta kun ga zarf ne. So zarfin shibul jumla khabar, sai kuma jumlatul fi'liya khabar, sai kuma jumlatul ismiya khabar. Jumlatul fi'liya khabar shine kamar misali nace Muhammadun zahaba, Muhammad ba labari game da shi, sai ka ce zahaba, ya tafi. Kun ga kalmar da take nuna aiki ita ce ta bada labarin, dan haka labarin ya sai kasance mai khabar din sai kasance jumlatul fi'liya ne, aiki ne bada labarin, Muhammadun zahaba.
So sai kuma jumlatul ismiya, ita ba mu yi ta ba. So in short, khabarun mufrad shine na farko, jarru majrurun shibul jumla khabar, sai zarfun shibul jumla khabar, sai jumlatul fi'liya khabar, sai jumlatul ismiya khabar. So wa dhalika li Muhammadin ko li Muhammadin ko li Muhammadin? Na'am, kamata ya mace wa dhalika li Muhammadin, saboda li harfu jar ce. To Hamidin, li Hamidin kai, wa dhalika li Hamidin, wa dhalika li Hamidin, Hamidin sai kuma ismun majrurun. So dhalika in muka zo li irabi sai mu ce dhalika sai kasance mi zalika ismu isharatin mabniun ala al-fatahati fi mahalli raf'i mubtada, li Hamidin kuma jaru majrurun shibul jumla khabar. Liman hadhihi, wannan nawa ne, ko kuma a ce wannan tawace ce, saboda hadhihi ai ta mace ce. Kamar misali ka ce liman hadhihi sayyara, wannan motar tawace ce. So liman hadhihi, wannan tawace ce, sai ka ce hadhihi li Yasirin, wannan ta Yasir ce. So hadhihi ismu isharatin mabniun ala al-kasrati fi mahalli raf'i mubtada, li Yasirin jaru majrurun shibul jumla khabar. Alhamdu lillahi, yabo da godiya na Allah ne. Alhamdu mubtada, li harfu jar, lafzul jalala ismun majrur. Mun gane, lillahi jarun majrurun shibul jumla khabar. So sai aka ce mana lillahi al-mashriq wal maghrib, gabas da yamma na Allah ne. To amma asalin zancen yadda yake shine al-mashriqu wal maghribu lillahi, gabas da yamma na Allah ne. Ina ne gabas? Gabas shine inda rana take hudowa, mahudar rana. Al-maghrib kuma shine mafaɗar rana. Rana tana hudowa ne ta gabas. In ta hudo ta gabas sai ta faɗi a yamma. In ta faɗi a yamma sai ta je ta wa Ubangiji Subhanahu wataala sujjada. In ta masa sujjada sai ya ba ta izini ta ƙara fitowa ta ina? Ta gabas, sai ta ƙara faɗuwa a yamma. Kullum haka ne ke faruwa. Sai a ƙarshen duniya in ta faɗi ta yamma ta je ta wa Allah Subhanahu wataala sujjada, sai Allah Subhanahu wataala ya ce to ki hudo ta inda kika faɗi. Ma'ana a ce rana ta hudo ta mafaɗarta. So a lokacin da rana ta hudo ta mafaɗarta an rufe ansar tuba. Dama ana rufe ansar tuba ne ga bawa lokuta biyu. Shine lokacin da rai ya zo gargara, yadda Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allaha yaqbalu tawbatal abdi ma lam yughargir. Allah yana ansar tuban bawa muddin bai zo gargara ba. So in dai rai ya zo gargara ba an shi tuba ba. Haka zalika idan rana ta bullo ta mafaɗarta shi ma ba za a shi tuba ba. So al-mashriq in short dai, a mahallin shahid a nan shine al-mashriq wal maghrib su ne mubtada din mu. Al-mashriq mubtada ne, wannan waw din zaka iya faɗa min sunanta? Na sunanta wawul atfi, harfu atfin ne. Al-maghrib kuma sai kuma ma'tufun ala al-mashriq. Ma'ana wannan waw din dama na faɗa mana idan harafin atafi ya zo, to abin da ya zo a gaban harafin atafi yana ɗaukar hukunci abin da ya zo kafin harafin atafi. Kun ga menene ya zo kafin harafin atafi? Al-mashriq shine mubtada, dan haka al-maghrib ma mubtada ne. In al-mashriq ya ɗau alif da lam, al-maghrib ma zai ɗau alif da lam. In al-mashriq ya ɗau damma, al-maghrib ma zai ɗau damma. To wawun ɗin nan abota take haɗawa. So in short, al-mashriq wal maghrib su ne me? Sune mubtada ɗin mu. Khabar kuma shine lillahi. Mun gane, al-mashriqu wal maghribu lillahi, lillahi gabas da yamma, ba ni labari game da su, sai ka ce lillahi, na Allah ne. Kun ga lillahi shine me? Shine khabar din. So a nan sai aka fara gabato da khabar din, sai aka ce lillahi al-mashriq wal maghrib, na Allah ne. Me na Allah? Gabas da yamma. So in ka zo li'irabi nan sai ka nuna cewa ai khabar ne wannan aka fara kaddamar da shi, duk da mubtada ne ke zuwa a farko, amma a wannan jumla khabar ne ya fara zuwa a farko aka kaddamar da shi, shi kuma mubtada sai ya makara. So in ka zo nan sai ka ce lillahi jarun wa majrurun shibul jumla khabar muqaddam, al-mashriq kuma sai koma mi? Mubtada muakhar. Kun ga ai akhar ya samu asali ne, muakhar ya samu asali ne daga akhara, ya makara, yayi latti, ko yu'akhiru ya makara, yu'akhiru yana makara. Mu'akhir shine mai makara, mu'akhkhar shine wanda aka makarar da shi. So al-mashriqu mubtada mu'akhkhar ne, mubtada ne wanda aka makarar da shi, ya zo a baya. So lillahi sai ya kasance jar majrur shibul jumla khabar muqaddam, al-mashriqu mubtada mu'akhkhar. Mun gane ai, al-mashriqu da maghrib du mubtada ne. So a nan ma in nace alhamdulillah zan iya canja jumlar na ce lillahi alhamdu, ma'ana na Allah ne. Mene Allah? Yabo da godiya. Kun ga asali alhamdu shine mubtada, lillahi jar majrur shibul jumla khabar ne. So in na zo lirabin nan sai na ce lillahi, li harfu jar, lafzul jalala ism majrurun, sai na ce jar majrurun shibul jumla khabar muqaddam, alhamdu kuma sai kasance mubtada mu'akhkhar. So wannan shine khabar muqaddam da kuma mubtada mu'akhkhar. Amma insha Allah nan gaba za mu yi su sosai, za mu yi bayani sosai akan su, za a kawo misalai da yawa akan su. Wannan kawai ɗan shimfiɗa ce game da mubtada mu'akhkhar da kuma khabar muqaddam. So insha Allah za mu saka aya a nan. Allah ya yafe mana zunubanmu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum.